أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 4 ga wata Jumada al'akhir wa Jumada al'akhira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1441. Insha Allah ta'ala yau za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min, wadda a Sheikh Mustapha Murad ya wallafa, wadda an kasance ana karatu a cikin wannan littafi a baya. Tun da aka tsaya, ina tsammanin ko Ramadan ne ya zo?
Na'am.
To da aka tsaya ba sake wannan Ramadan ɗin da ya wuce ne ko wancan?
Wannan ne.
Ko wanda ya wuce.
Eh.
To tun da aka tsaya sai ba a ci gaba da karatu ba. Insha Allah ta'ala sai yanzu za a ci gaba da karatu. Zai zama darasi na 12 kace?
12.
Darasi na 12 a cikin wannan littafin shi za a yi yanzu insha Allah ta'ala. A ina aka tsaya?
Za a tashi a wa yaqulu ta'ala inna ma yatadhakkaru ulul albab. Saffa 25.
To bayan Ramadan an yi karatu kenan.
An dai tsaya ranar, an yi karatun ne, an tsaya ranar 24 ga watan 4
Na'am.
na boko 2019. Arabic 18 ga watan 8.
Ni sai na sa a wani guri can al-khasisa al-thalitha al-insaniya. Wai shi ashe mun wuce nan?
Eh.
So har mun zo al-khasisa as-sabi'a.
Na'am, na'am.
Al-jaza.
Na'am.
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 Sai wato yana magana kan aljaza, sakamako. Muna magana wato al-khasa'is na abuna husnul khuluq, khasa'is al-akhlaq fil Islam, wato al-akhlaq, ɗabi'u suna da khasa'is, wato wasu abubuwa wanda suke su kaɗai suke da su, su kaɗai suka taro su, su kaɗai suka mallake su.
Watan 6. 430.
Ana akwai abubuwa waɗanda suke a ɗabi'u kyawawa suka sanya, ma'ana suka ƙunsa ko suka keɓanta da su.
Da 34.
Su ne ake bi ɗaya bayan ɗaya har muka je ga abu na bakwai, kasisa ta bakwai, wato keɓanta da ɗabi'u masu kyawu suka yi. Daga cikin abubuwan da suka keɓanta da su ake ƙirgawa daga na ɗaya zuwa na bakwai. Na bakwai ɗin shine aljaza'u, wato sakamako. An karanta ayoyi da yawa a sama, sai nan sai ya ce wa yaqulu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq. Wato Allah, idan ka lura da abun da ayoyin suka kunsa, za ka ga cewa ɗabi'u ne da kyawawan halaye wadda babu wanda yake iya ɗabi'antuwa da su sai wanda Allah ya taimake shi da imani da kuma jajircewa akan al'amuran addini, sannan da tsayawa da gaskiya a cikin dukkan lamuransa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabi mutanen kirki, cewa mutanen kirki masu imani masu tsayawa akan gaskiya su ne waɗanda suke wa'azantuwa da abin da ayoyin Alƙur'ani suke faɗa, su ne kuma ma'abuta zurfin hankali. Shine a nan cewa inna ma yatazakkaru ulul albab, sani cewa masu wa'azantuwa da ayoyin Allah, masu wa'azantuwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ko ya yi hani, masu wa'azantuwa da wannan su ne ma'abuta zurfin hankali. Ana lura da ayoyin Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah shine alƙawarin da mutum yake da shi tsakaninsa da ubangijinsa. Mataki na farko shine alƙawari tsakanin bawa da Ubangiji. A kowane bawa ya yi alƙawari tsakaninsa da Ubangiji cewa zai bauta wa Allah kaɗai, ba zai bauta wa wani Allah ba, kuma ba zai ɗau haƙƙin Allah ya ba wani Allah ba. Wannan Allah ya riƙe alƙawari tsakaninsa da bani Adam. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Mutane sun shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sun yi alƙawari ba za su bauta wani Allah ba, sai shi Allah kaɗai za a bauta. Wani alƙawari ne tsakanin bawa da ubangijinsa da ya halicce shi. Sannan akwai alƙawari tsakanin bawa da sauran mutane waɗanda aka shaidar da Allah bisa wannan alƙawari. Kamar ka yi wa mutum alƙawari, ka sanya Allah a tsakaninku, cewa Allah ya shaida cewa zan baka kaza ko zan maka kaza ko zan je ko zan dawo ko zan yi ko wani abu ne wanda ka sanya alƙawari wajen mu'amalanka da bawan Allah ko mu'amalanka da bayin Allah. Tsakaninka da mutane in kana mu'amala da su, duk lokacin da ka yi magana ka sanya Allah shine tsakaninku, to Allah ya shaida. To lura da cewa Allah ya san abun da muka yi magana, to bari ka yi ƙoƙari ko na yi ƙoƙari na cika wannan maganar yadda muka yi ittifaƙi, saboda tsoron Allah ya sani kuma zai yi tambaya. Wannan shine cika alƙawarin Allah. Shine Allah ke yaba masu irin wannan ɗabi'a. Yana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a. Ba kyakkyawar ɗabi'a shine kana ta gaisawa da mutum, kana ta dariya, kana ta ɗan wasu fara'a, kana ɗan sunkuyar da kai, amma kuma ƙarya kake masa ba. Ba ka yi niyan ka masa alƙawari amma ba ka yi niyan cikawa tun daga lokacin kawai dama ƙarya ne. Kaza akwai waɗanda suke ‘yan yaudara, sai ga mutum yana mu'amalantar ka kamar da gaske, kamar da gaske, amma yaudara ne. To mutanen kirki suna da kai tsaye kawai suke mu'amalantar mutum su sanya Allah tsakani, abun da zai yi ko ba zai yi ba shikenan kawai. Shine allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq, kuma ba sa warware abun da aka kulla. In an kulla magana da gaske to a zama da gaske ne. In ba da gaske ba ne a san cewa dama ba za a yi ba. Duk maganar da kai da wane kuka kullata to kawai ku ɗauke su cewa da gaske ne. In ka ce eh, to ka ɗauka da gaske eh ne. In ka ce a'a, ka ɗauka da wasa da gaske eh a'a ne. In kuma a babin wasa ne wani abu daban, to a san cewa dama wasa ake yi. Akwai miza, wato wani wasa ko zolaya, wani abu haka na lokaci-lokaci da yake faruwa tsakanin mutane. In irin wannan ne dama a san wannan ne. Cewa ana amza, cewa ina wasa ne, zolaya nake yi ko zolaya kake yi ko wani abu. Amma magana ba a maganan zolaya a ciki, ba a maganan wasa, to in dai an ƙulla magana to ta zama lallai da gaske ne. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne waɗanda Bayan Allah na ƙwarai masu kirki masu samun sakamako mai kyau su ne masu ɗabi'un yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, suke sadar da abun da Allah ya yi umarni a sadar, ko sadar da zumunci ta hanyar abun da ya sauwaka ga mutum, ko ta hanyar gaisawa, ko ta hanyar kyautatawa, ko ta hanyar ba da wani abu. Wani ba shi da hali ka taimaka masa, ko kuma yana da hali ma ka yi masa wani ihsani ko wani abu. Wa yakhshawna rabbahum, suna matuƙar tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, sannan suna tsoron mummunan hisabi. Bayan Allah na ƙwarai yana daga cikin ɗabi'unsu kullum suna tunanin mummunan hisabi, ba sa kuma sha'awarsa ko aikata abin da zai kai su ga wannan. Wallazina sabaru, su ne waɗanda suke haƙuri ibtigha'a wajhi rabbihim, don neman yardar ubangijinsu. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, mutum ya zama mai haƙuri don neman yardar Allah. Abubuwa da yawa za ka iya karo da su saboda ka jajirce akan addini, to sai mutum ya yi haƙuri, ba zai fasa ba. Sannan mutum zai iya haƙuri akan duk abu da yake na wahala ko ɗawainiya kafin wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara. Don haka suna haƙuri don neman yardar Allah. Ko me kake in dai za ka nemi yardar Allah, to sai ka yi haƙuri. Saboda abu ne abubuwa da yawa Allah yana jarraba bawa ya gani ko zai jure ko ba zai jure ba. Haka sabaru, sun yi haƙuri ibtigha a wajhi rabbi, don neman yardar ubangijinsu. Wa aqamus salata, kuma suke tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine yin ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sannan kuma a bisa lokutanta. Duk abin da mutum yake yi, kar ya yi wasa da sallah. Idan an ce lokacin sallah yayi, to mutum ya tabbata cewa yana kula da wannan. Kuma kar mutum ya shagala daga yin sallah wai don yana jin cewa yana jami'a, kar ko kada rinka yawan zuwa sallah a ce shi ustazu ne ko wani abu makamancin haka. Wasa da sallah ba ƙaramar asara ba ce duniya da lahira. Don haka mutanen kirki daga ɗabi'u masu kyau, masu neman sakamako mai kyau a gurin Allah, sukan tsaya su tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma sukan ciyar daga abun da muka azurta su da shi, sirran wa alaniyatan, ko a sirrance ko a bayyane. Wasu sukan yi sadaka a sirrance, ko kuma wani lokaci za ka iya yin sadaka a sirrance, wani lokaci a bayyane, sirran wa alaniya. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, idan wani mummunan abu ya zo, sukan yi ƙoƙarin tunkuɗe shi da kyakkyawa. Misali, wane ya yi ma abun da ba daidai ba, wani sa'i ka yi sa'a kai kuma ka yi masa abun da yake daidai. Shi ya yi ba daidai ba, kai kuma ka yi daidai, ka tunkuɗe mummunarsa da kyakkyawa. Saboda haka wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad dar. Allah ce waɗannan suke da gida na ƙwarai, ƙarshen makoma mai kyau, wato gida na madalla shine gidan aljanna. Shine ma Allah ya fassara ce jannatu adni, ita ce gidan aljanna ta dawwama. Kullum mutumin kirki yakan yi ɗabi'u masu kyawu don tunanin sakamakon da zai samu. In mutum ya zama mai ɗabi'u masu kyawu, to zai samu sakamako masu kyawu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa ɗabi'a masu kyawu, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya yabe shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbas kana kan ɗabi'u masu kyawu masu daraja. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan ɗabi'u masu kyawu masu daraja. To ana buƙatan a mutum ya zamanto ya ɗabi'antu da ɗabi'u masu kyawu masu daraja, domin a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare shi cewa aqrabun nasi ilaihi manzilatan yawmal qiyama ko fil janna abuna ahasinun nasi akhlaqa.
Wanda ya fi kowa kusa da shi a matsayin muna gurin zama shine wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Kyakkyawan ɗabi'a tana da muhimmanci a rayuwa. Kyakkyawan ɗabi'a kullum muna tabbatar da cewa har a cikin littafin da mun yi ta wulgawa a baya, ba fa kyakkyawan ɗabi'a yana nufin ɗan gaisuwa da dariya amma ko mutum ya iya munafurci ba. Ba kyau wannan. Ko ka ɗan gaisa da mutum kana ɗan dariya, kana ɗan sunkuyar da kai, amma nema mutum yake gabce shi. Wannan duk ba ɗabi'a mai kyau ba. Ko mutum yana in ka gan shi kamar lumu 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 amma maƙaryaci ne. Wannan duk ba ɗabi'a mai kyau ba. Ɗabi'a mai kyau shine jajircewa akan gaskiya, sannan da yin adalci, sannan da tsayawa da faɗar gaskiya da kuma ƙoƙari ko da baka dariya. Amma kai kullum a tsaye kake akan gaskiya kuma kana adalci cikin komai ko abu, amma dai ana ɗan so ka rinƙa dariya.
Na.
Amma ko baka dariya wannan shine ɗabi'a mai kyau. A duk yawan dariyanka da fara'anka ga mutane da sauransu, amma an jima kaɗan munafiki, an jima kaɗan ha'inci, an jima kaɗan yaudara, wannan ba ɗabi'a mai kyau ba. Kar a ɗauka ɗabi'a mai kyau shine kashi abu ne, sai abu a fassarar mu a ido kawai haka. An ɗauka ɗabi'a mai kyau shine ka gaisa da jama'a, ka yi kaza kaza kaza, amma an jima kuma an ba da ajiya ba a samu ba. Kaga wannan ba ɗabi'a mai kyau ba. To ana so mutum ya zama mai gaskiya, mai adalci, tsayayye, kawai shine ɗabi'a mai kyau. Amma wajen mu'amalantar mutane mutum yana yin abun da ya dace in a wani abu ne yawan ko dariya da gaisawa da fara'a, wannan wata baiwa ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wasu suke da shi. Jannatu adnin, za su shiga aljanna ta dawwama. Yadkhulunaha, za su shiga cikin aljanna din, su masu ɗabi'u kyawawa, masu juriya, masu jajircewa akan addinin Allah, za su samu wannan sakamako. Za su shiga wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, tare da duk wani wanda shi ma ya kyautata aiki daga cikin iyayensu, iyaye wanda suka haifi mutum da iyayen iyayen iyaye har yayi sama, wa azwajihim da ma matansu, wa zurriyatihim da zuriyarsu, ƴaƴansu kai tsaye da ƴaƴan ƴaƴan ƴaƴansu har yayi ƙasa can. Dukkan wanda suka yi aiki na ƙwarai daga cikin zuriyarsu za a haɗa su da su, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqana bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Haka Allah subhanahu wataala ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Sannan mala'iku sukan shiga ga mutanen kirki waɗanda suka yi kyakkyawan ɗabi'a sannan suka buƙaci sakamako a gurin Allah. Haka suka jajirce akan addinin Allah. In sun shiga aljanna to mala'iku suna shigo musu min kulli babin, kowace ƙofa ta aljanna mala'iku suna shigo gidan mutum. Don mala'iku su ne masu hidima wa 'yan aljanna. Suna cewa salamun alaikum bima sabartum, amince tabbata gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Don ba a shiga aljanna ba a yi haƙuri ba, sai an yi haƙuri an jure. Fa ni'ma uqubad dar, kai madalla da wannan gida na ƙarshe mai daraja, gida na aljanna kenan. Wannan ɗabi'u ne waɗanda suke Allah subhanahu wata'ala ya ambata ga waɗanda suke bayinsa na ƙwarai, waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u don neman sakamako mai kyau a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wa qala arhamur rahimin subhana, Allah subhanahu wata'ala mai tausayin masu tausayi ya ci gaba da cewa a lokacin da yake faɗan sifar muminai masu ɗabi'u kyawawa don neman sakamako na gari a gurin Allah, shine sakamakon gidan aljanna. Ya ce Allah subhanahu wataala yana faɗi, qad aflaha almu'minun, haƙiƙa almu'minuna muminai aflaha sun rabauta, muminai sun rabauta, domin muminai su ne masu shiga aljanna.
Mm.
La yadkhulul abuna, la yadkhulul jannata illa mu'min, ba mai shiga aljanna sai mumini. To mumini sun Muminai sun samu rabo. Malamai suna cewa abuna aljanna da kanta tana mamaki abinda Allah ya tanada a cikinta. Lokacin da Allah ya ce ya tanadi aljanna ce ga muminai, an ce aljanna da kanta ta ce qad aflaha almu'minuna. Ya muminai sun samu rabo lallai. Duk wani abun da aka ajiye a cikinta na rabo, saboda abun da yake cikin aljanna babu wani abu a duniyan nan, babu wata ni'ima a duniya da zaka kwatanta da abu ɗaya na ɗan gidan aljanna mutum ɗaya. Aljanna kaɗai kawai, shiga aljanna yakfil insan, ya ishi mutum ƙarewar abu na ni'ima ta ƙare a ce mutum ya riga ya shiga aljanna. Ya tamanna ba'dun nas, wasu mutane suna burin su ga cewa sun shiga aljanna. Wannan yasa suke tsayuwa tsayin daka da jurewa da jajircewa akan duk abin da zai kai su aljanna. Saboda wanda duk ya samu shiga aljanna to ya ci nasara a rayuwa. Duk abin da ake yi in mutum bai shiga aljanna ba to asara ta kare yana, Allah ya kiyaye. Dukkan alkhairai da rabauta shine a ce mutum yau an gama an yi komai da aka gama tashin alkiyama shi sai ya zama makomarsa aljanna, to wannan ya rabauta, Allah ya samu ciki. Qad aflaha almu'minun. Nan ma sai faɗi sifofi waɗanda suke su ne na akhlaq alfadila, wato ɗabi'u masu kyawu masu daraja. Waɗannan ɗabi'u masu kyawu masu daraja su ne waɗanda muminai suka sifantu da su. Shine qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Yana daga cikin ɗabi'u mai kyau mutum ya zama mai khushu'i a cikin sallah. Ba mutum ya zamanto ana waya ana iƙama, sai ga mutum an shigo masallaci ana iƙama har lima ya kabbara ba, amma sai ya kada wani zan kira ka, muna masallaci. Wa ina khushu'i nan? Ai daga zaran ka zo ka shigo masallaci kam, to waya kuma sai ayi haƙuri, sai ayi haƙuri da sha'aninta. Mintunan gaba ɗaya da zaka yi banda ma shaidana, sai ga mutum ya yi awa ɗaya ba a kira wayar ba, amma da an ce Allahu akbar suka kir kir ana ta yi. Kuma wani bai iya kiran waya ba, ya kira ta yi ringin ta ƙare take kuma sai sake. Ha, to me yasa ba ɗaga wada zuma? Ai tun da ta yi ringin ta ƙare ba a ɗaga ba, to ta riga ta shiga, kuma tabbas wataƙila akwai uzuri ne ga wanda bai ɗaga ba. In ma za ka sake kira to sai ka ɗan jira kuma yi. To amma wani sai kira sau huɗu ma ko biyar, kawai tana ƙarewa sai sake turawa. Wai yadda ya damu haka yake tsammani mai wayar ma ya damu. Mai wayar bai san ma me yake ba, wataƙila ya bata a caji. Shi yana cikin damuwa kawai da ya buga bai kira sai sake. Kaga mutum yana ta zazzare ido shi kaɗai yana ta kira, tana gama ringin sai ka ga yana sake shi kaɗai sai sake kira. A shi ya san me kake ciki? Bai sani ba, bai ma san me kake ba, tana caji ko tana wani guri ya manta ta ko wani abun nan. Kawai in ka kira ɗaya, in dai ya san ka, to abu ne in akwai bukatan ya bugo zai bugo. Amma ina sai ga mutum yana ta abu nan. To sai ka ji mutum ya kira waya ta gama ana sallah, shi kuma wannan ya bari bai kashe ba, ya damu mutane a masallaci wanda wayarsa take ƙara a masallaci kenan. Shi wannan sai Allah ya san matsayinsa, kuma sai Allah ya san inda zai sa shi. Don duk lokacin da kamar wayanka tana ƙara, wani bawan Allah yana cikin cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, yana gaban Allah, sai Allah ya san matsayinsa. Kawai kir kawai sai razana ya yanke wannan subhana rabbiyal azim din, to kai ka je kai bayani. Mutum zai je bayani ranar tashin alkiyama. Wani kuma yana cikin Fatiha, wani yana cikin karatun suran Alqur'ani, wani yana cikin sujjada. Kawai sai ka ji wata wayar ko tsari da ita da mai shi ba su da shi. Za ka ji wani irin kiɗa ne na fitan hankali. Ba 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 ba.
Za ka rasa ma ya yake shi ya riƙe waya. Duk masallacin sai kowa ya ɗauka. Wani sai ka ji har liman ya yi shiru. To wannan kuma zai je gaya wa Allah akan wa'innan bayin Allah da ya raba su da Allah? Don kaga daga an yi wannan, wani tukunna kafin ya ankara ma zai yi tsaki, ya manta a cikin sallah yake. Wani kuma har ya idar da sallan yana cikin bacin rai. Ka gama raba shi da Allah kai kam. To mutum zai je gaya wa Allah. Ai waya inda ba ta shiga vibration ko silent, kawai kar ma ka yi amfani da ita. Wasu za ka ga wayansu ƙara, wani kuma wai wayan ana kiranta tana ƙara, wai shi yana sallah. Ya haka? Wannan tuka da warwara ke. Kana sallah ka shigo da kiɗa? An yi kiɗa a masallaci, wa ya kawo? Wane musulmi ya zo sallah ya kawo kiɗa a masallaci. Kiɗa a masallaci bala'i ne. A magana ma wacce take ba kiɗa ba, magana kawai in kaga yana daga cikin alaman tashin alkiyama. In kaga mutane suna hiran duniyarsu na ko kasuwanci ko wani abu haka a masallaci, to in kaga wannan ka saurari tashin alkiyama. Don imani ya yi rauni iyaka. To sai ga wani ya kawo kiɗa, a yi ta kiɗa, a yi ta kiɗa. Wani kuma shi mai iya, wanda bai iya waya ba, tana ƙarewa sai sake bugowa. Wayannan duka suna daga cikin matsaloli wanda suke hana khushu'i a cikin sallah. Kaga mutum yana kawo mutane rashin khushu'i a cikin sallah. Wani daga wayarsa ta yi ƙara shikenan, har ko idar da sallah ba ka nutsu ba. Ya riga ya raba ka da nutsuwa. Dama ka ɗan yi sa'a ne kawai, ka ɗan manta ‘yan matsalolinka kaɗan, ka ɗan nutsu, shi kuma ya zo ya wargaza ma ita. To muminai masu kyawawan ɗabi'u su ne alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallolinsu khashi'una, suna masu khushu'i, suna masu khushu'i a cikin sallah, ma'ana suna ƙasƙantar da kai, ƙasƙantar da kai a cikin sallah.
20,
Ana so mutum ya zama mai matuƙar ƙasƙantar da kai, domin yana gaban Allah ne. Idan kana gaban duk wani mutum mai daraja a gurinka, ko mutum mai daraja a anguwar, ko mutum mai daraja a gari, in mutum yana gabansa ba yana nutsuwa sosai ba. To ina ga kuma mutum yana gaban Rabbus samawati wal ard, ubangijin samai da ƙasa. To ana so mutum ya zama mai khushu'i. Wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda kuma alama ce ta nuna mutum yana buƙatan sakamako mai kyau a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Mu'minai na ƙwarai masu ɗabi'u masu kyau su ne waɗanda Allah ya sifanta su 'anil lagwi, game da yashashen magana da yasassun abubuwa, mu'riduna, suna bijire kansu. Wato abu ne idan suka ga a inda ake hayaniya na saɓon Allah, kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe, waye-waye, kallon gurin ma sai dai hatsari kawai kafin karon farko da suka ga gurin shikenan ba za su sake mai da kai. To a yanzu kuma za ga mutane su suke jawo kansu wannan abu. Wani in yayi aure sai ce sai an yi wannan, wani in yayi aihuwa sai ce sai an yi wannan, wani in yayi ko duk abun da yayi sai an yi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da sauransu. Amma abu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin wani hadisi da malamai suke magana a kansa, dab da tashin alkiyama za a yi wasu mutane yastahilluna alhira wal ma'azif, za su rinka maida wato tufan alharir da aka haramta maza kar su sa, to za a rinka ganin suna sawa maza. Sannan za su halattar da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Wani za ka ga in ba ya yi kiɗa ba baya jin, in ba ya saurari kiɗa ba baya jin daɗi. Wani fa zai iya toshe kunnensa kawai kiɗe-kiɗe yake ji. Amma Allah yana sifanta muminai masu ɗabi'u na gari wanda kuma ake suke tsammanin lada a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ce walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun. Allah a wata aya ce da yake sifanta muminai ce wa idza marru bil lahwi marru kirama. In suna wucewa hanya ta biyo da su, in suka zo gurin da ake lahu marru kirama, sai su wuce suna masu daraja.
Yana daga cikin lagau kuma yasassun magana. Mutum ya zama kawai shi kullum maganganunsa ashar da zage-zage da yawan ɗanyen magana wanda ba kyau, magana shashanci, magana ashar, wannan babu kyau. Sannan magana wacce take shafan abu mai abu ne, magana ta rashin mutunci ko rashin kunya, suna daga cikin lagu. Ko mutum ya rinka maganganu yana faɗin wasu kalmomi wanda suke nuna rashin jin kunya a fili. Shi yasa zaka ga idan ka duba Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala dukkan guraren da ya ambaci ko da halittar mutane ko namiji ko ta mace a irin private parts ɗinsu, za ga Allah subhanahu wata'ala yakan faɗe shi a cikin abu na sakayawa. Haka kuma alaƙa ko tsakanin miji da mata, duka Allah yana faɗansa cikin sakayawa, baya fito da shi fili. Shi yasa ba a so a rinka magana irin wannan a fili don nisantar lahu da kuma dukkan sauran wasu abubuwa na wasanni da suke iya mantar da mutum lahira, ba a so mutum ya shagaltu da su gaba ɗaya a rayuwa. Walladhina hum lizzakati fa'ilun. Muminai na ƙwarai su ne waɗanda suke ba da zakka. Da zarar dukiyoyinsu sun kai nisabi, ko dukiyan amfanin gona ne ko kuma dukiya tsantsa ta kuɗi, sukan ba da zakka. Walladhina hum li furujihim hafizun. Yana daga cikin ɗabi'a ta ƙwarai wanda kuma yake nuna buƙatar lada a gurin Allah da kuma sakamako mai kyau a gurin Allah, shine muminai na ƙwarai masu ɗabi'u masu kyau su ne waɗanda li furujihim, game da farjojinsu, hafizuna, suna kiyayewa. Ba su yadda su je su shiga cikin alfasha ko shashanci ko fasikanci. Ana buƙatar mutum ya zama mai juriya, mai matuƙar haƙuri domin tsoron Allah, maza da mata. Kar mutum ya zama to ya sake a rayuwarsa, ya zama to ya koyi fasikanci ko ya koyi shashanci ko ya koyi wasu abubuwa waɗanda suke na saɓon Allah subhanahu wataala, musamman alaƙan jinsi tsakanin namiji da ta mace. Duk abu ne wani sa'i zaka ga ko mata ko maza ko duka ɓangare biyun, a lokacin da aka samu kai a jami'a, sai ga wasu ba sa tsoron Allah, sai su rinka komawa ko wani gefe ko cikin dare, daga nan ana tun ana magana har a koma abu wasu abubuwa da suka zarce.
45.
Shikenan sai ga ƙarshen ta kawai an ƙulla ƙarewa da fasikanci. Allah ya kiyaye. To amma mumine na ƙwarai masu ɗabi'u masu kyau, waɗanda suke ƙaunar lada sakamako na shiga aljanna a gurin Allah subhanahu wata'ala, su ne waɗanda li furujihim hafizun, suna kiyaye farjinsu. Illa ala azwajihim, sai ran da suka yi aure. Suna jira har sai sun yi aure tukunna. Idan sun yi aure ne suke alaka da matan da Allah ya tabbatar cewa matansu ne. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman suka mallaka. To fa innahum ghairu malumin. A waɗannan babu zargi a kai, mutum ya yi alaƙa da matarsa ya samu lada, amma wacce ba matarsa ba ya samu zunubi mai girma. Famani bitaga wara'a zalika, wanda duk suka nemi koma bayan matansu, ma'ana suka yi alaƙa da wasu mata daban wanda ba matansu ba, fa ulaika humul adun, wannan sun ƙetare iyaka. Don haka muminai na ƙwarai masu ɗabi'u mai kyau ba sa irin wannan ƙetare iyaka ɗin. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Muminai na ƙwarai masu ɗabi'u masu kyau su ne waɗanda li amanatihim, game da amanoninsu, in an ba su amana ba sa wasa. Ya kamata mutum ya zama mai amana. Ce wani in ka ba shi amana, ina ko amanar magana, ko amanar magana in ka ba wa mutum shi kenan kawai. Ba zai zo ya yi ta faɗanta, ai wane da ya zo ya ce mun kaza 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 kaza, amma fa amana ne kar ka faɗa. Shi kuma ka faɗa, ka ce kuma amana ne kar ka faɗa. Oh, wannan ba daidai ba ne. Ka faɗa, ka faɗi asirinsa kuma ka ce wai amana ne. Amma maganan fa tsakanina da kai don ya ce mun kame bakina. To baka kame bakin naka ba. Ka tona amana, ka ɓata amana. Sai ga mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya zo ya kira ka a cikin jama'a, ya ja ka gefe, ya gaya maka magana, ya juya baya ya tafi, to wannan magana amana ce. In ka koma cikinsu ba za ka gaya musu ba. Kamar yadda jama'a suke yanzu, mutum Ya zo ya ja mutum gefe, ya gaya masa amanansa, ya tattauna da shi akan sirrinsa, ya juya ya tafi, ya dawo. Wani na cikin damuwa, kun ja mun da ya gaya muku. Kun ja mun da ya gaya muku. A wannan ba daidai ba ne. Inda yana so su ji kan ba, in ya zo kawai, ai ba zai kira ka gefe ba. Da ya zo kawai same ku ku biyar a zaune, kawai sai ci gaba da baku labari. Kaga yana so kowa ya ji a cikin ku kenan. Amma ga ku ku biyar ko ku uku ko ku huɗu ko ku kaza. Wataƙila sai ce, da Allah ɗan yi haƙuri zan gana da wani. In ka zo za ka ɗau ɗaya daga cikin wanda suke magana ko suke zaune tare, to sai ka ba sauran da suke gurin haƙuri. Da Allah ku ɗan yi haƙuri zan ga wani. Shikenan. To in ya ba ku haƙuri zai ga wani, to sai koma da wani nan gefe. Ma'ana wata magana zai gaya masa ta sirrinsa wadda bata shafe ku ba. Bai kamata ma ka tambaye shi ban ya dawo. Ka ce abu ne, ya, wai me yake gaya masa? A, kar ka tambaye shi. In ya je dawo kawai sai ku ci gaba da maganganun ku na da kamar wani bai kira shi ba. Kar ka zamanto kana ta tunanin me ya gaya masa, a'a me ya kaza, a'a. To me ya gaya masa ina ruwanka? Kawai tun da ya ja shi gefe ba ka da wani abu wanda dole don ya ja wancan gefe zai ragu a rayuwarka. Ba ka da wani alaƙa, shi yasa bai kira ka ba. Da harkar da kai ce da sai ya kira ka. To amma da ya kira ka, to kai kuma idan aka kira ka, to ba za ka dawo ka ce abin da ya ce mun kaza ba. Wannan amana ne. Sannan in mutum ya baka amana ko ta dukiya ko amana ta wasu abubuwa, ko nasa ko ba nasa ba, ko na jama'a ko na al'umma, ko ya nuna ma inda abu yake ko sauransu, to ka kiyaye wannan amana ne. Laqad ladina hum li amanatihim. Bayin Allah na ƙwarai masu ɗabi'u mai kyau, yana daga cikin ɗabi'a mai kyau kiyaye amana. Mutum baya kiyaye amana ba da ɗabi'a mai kyau. Wa ahdihim, sannan da alƙawarinsu, in sun yi alƙawari cikawa, ra'un, suna kula. In dai sun san sun yi amana to suna kula. An ba su amanan abu suna kula, sun yi alƙawari suna kula. To wannan shine abin da ake so a sifantu. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Allah ya sake maimaita maganan sallah. Mutane masu ɗabi'u masu kyawu, muminai masu tsammanin lada a gurin Allah da shiga aljanna, su ne waɗanda game da sallolinsu yuhafizuna, suna kiyaye salloli. Suna kiyayewa. In an ce la'asar ta yi, mutum ya je. In an ce azahar ta yi, mutum ya je ya yi. In an ce magariba ta yi, mutum ya yi. Kuma sannan mutum ya yi bisa ilimi. Bisa ilimi. Abin da baka sani baka tambaya. Abin da ka kasancewa ya shiga maka duhu a game da sallah ka tambaya. Ba dole ba ne sai kowa ya zama malami. Wannan wani falala ne daga Allah, zai mai da wasu daga cikin bayinsa malamai. Kamar yadda zaka ga mutane da yawa, ai abun sha'awa ne dukanmu a ce mu zama malamai. To amma ba dole ba ne kowa ya zama, sai wanda Allah ya ga dama. Kamar yadda zaka ga ana ta zuwa kasuwa, ana ta zuwa sana'o'i, dukanmu abun sha'awa ne, muna so duk gaba ɗaya mu zama masu kuɗi. Amma wannan ba dole ba ne, waɗansu kuma sai su zama masu kuɗi, ko da ba su kai muhimma a harkar nema ba. Haka nan wasu za su zama shugabanni. Duk himmanku da za ku yi ba za ku zama dukanku shugabanni ba. To abun ba zai daɗi ba ma ai. Ai ba a gane shugaba sai in akwai wanda ba shugaba ba. Ba a gane mai kuɗi sai in akwai wanda ba da kuɗi. Ba a gane malami sai in akwai wanda ba shi da ilimi. A to in duk malamai ne, abun ba daɗi kenan. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya raba abubuwansa. To a game da sallah ko game da addinin Allah, to ba malami ne ba za ka ce a ni ba ruwana ba, ni ba sai na zama malami ba. Don haka sai ka ajiye dukkan farilla na wajibi da sauran ayyuka na ibada na wajibi ba kama san su ba. Wannan haramun ne. Haramun ne mutum ya zauna. Akwai abubuwan da in mutum bai san su ba a matsayinsa na musulmi, to yana aikata haramun ne. Wajibi ne, akwai abubuwan da dole kawai ba a uzuri, ba a uzuri ga mutum musulmi ya jahilce su. Sanin su kuma ba dole sai a ilmance ka je ka karanta, an fassara, ka iya, ka riƙe, ka haddace. No, za ka yi zuwa kawai ka tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a amul wufud, abunan shekaran da abunan su Malik ibn al-Huwairith radiyallahu anhu ya musulunta. Bayan sun musulunta sun taho daga garuruwansu, Sun shigo Madina domin koyon addinin Allah kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi za a ke cewa wannan shekarar amul wufud, dab da ƙarshen rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau da shekara 60, wasu na ganin ya kai 62 a duniya, abu na yana dab da rasuwa. To shi ne ake cewa amul wufud, lokacin da aka ta shigowa ana zuwa, sai wa abu na mutane sai su zo sai su ɗan yi kwanaki haka a Madina, su koyi yadda ake sallah, su koyi yadda ake kaza, yadda ake kaza, yadda ake kaza, sai su koma. Wasu sun zo sun yi kwana 10, wasu sun zo sun yi kwanaki, wasu sun zo sun yi kwana 10. To irin wannan kaga kuma sun san abun da yake na wajibi a addinin su, shikenan kawai sun koma. To ana so ka san abu na wajibi a addininka, abu ne ka samu malami ko a makaranta ko a cikin jami'an nan, ka ga wani ɗan ajinku ne ma, amma ya fi ka sanin addini, ya san abubuwa da yawa kai baka sani ba. Da kawai sai ka samu ilimin addini a gurinsa, shikenan. Wani ajin ƙasa da kai yake, sai ka samu ilimin addini a gurinsa. To idan ka samu wannan na wajibi, shikenan. Zamowa malami ko wani abu daban, wannan kuma tsari ne na Allah subhanahu wataala. To don haka su ne waɗanda ala salawatihim yuhafizun, suna kiyayewa, sun san abun da ake a sallah ne, rukunin sallah, wajiban sallah, sharuɗan sallah, sharuɗan ingancin sallah, shuruɗu sihhati sala da sauransu. Wannan sun san su a sane kawai a aikace. In an yi kaza kaza ne, ga matsayinsa, dole a yi kaza, a dole a bar kaza, a ba dole sai an yi kaza, a kaza. Wannan kawai mutum ya sani daga sallah har farko har zuwa har ƙarshen sallah. A kullum ya riga ya san wannan. Duk abin da ya shiga masa duhu kuma nan gaba kawai ya tambaya. To shine kiyayewa game da abuna sallah. To waɗanda suke da irin waɗannan ɗabi'u, Allah ya ce ula'ika humul warithuna, waɗannan su ne magada. Allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, su ne waɗanda za su gaji aljannar firdaus, kuma su suna masu dawwama ne a cikinta. Allah ya ambace su da alwarithun saboda in mutum ya shiga aljanna
Da 40 da kai.
to ba wani bakunta bakunta hakan nan. Yanzu misali, idan mutum ya ci gado, abu ne wani ya rasu wanda yake da alaka ta jini da shi, wadda shi Allah ya bar shi a raye tukunna, zai ci gadon wancan, wancan ya bar wani abu a baya, zai ci gadon wancan. To sai aka ɗauko, sai aka zo aka raba, sai aka ce wannan gadon ka ne wane. In aka ba mutum, yakan ji abu ne nauyi wajen kashewa, ko kuma yakan kashe akan kudinsa ne kawai halaliya. Eh? Yakan kashe akan kudinsa ne halaliya ba, saboda ya ci gado ba wani matsala. Saɓanin aka ce wane, wannan kuɗin ka ajiye mana shi, amma za ka iya ɗan ɗaukar na abinci. Kaga wannan in ya zo ɗaukar na abincin kaza zai ɗauka ba. To yanzu 200 ta isa ne, wata zuciya ta ce a 500 dai, wata zuciya ta ce a za ka ci 1,000, wata zuciya ta ce wani irin abinci za ka ci, tunda yau matsayinka ya kai an baka ajiyan kuɗi. Ka san wani daga an bashi ajiyan kuɗi abincinsa yake canjawa. Da yakan iya manajin yadda abin da ya sawwaka ya ɗan ci kawai ya wuce. To amma in aka ce ga wasu kuɗi nan an ce ka za ka iya ɗaukar na abinci, waje to sai tuna abu na ruwan safaro ya wuce fiye wata da Fanta ko Maltina a gefe, plate da cinyan kaza da waye-waye. Ko misali irin yanzu misali a shugabannin ƙungiyoyin da ake da su a jami'a, idan ka je ɗakin mutum ba kanzo ba ne da wake da ya zo da shi daga gida. To amma idan su ne shugabanni ba, a ce za a ko za a ɗan yi tafiya, ko za a ɗan yi wasu abubuwa, ko za a ɗan yi wasu abu ne shirye-shiryen wani abu nasu na su shugabannin Ƙungiyar in ka ga abincin da za ci, kai kanka kawai ka san an ɗauko kuɗin ne daga uwar kuɗi. Ba aljihu aka ɗauko ba, ba aljihu ba ne. Yau to in kowa aljihunsa wannan za ku abin kawai an gini ne kawai ba wani kuɗi daga ko'ina, kowa aljihunsa zai ci. Wani zaka ga ya ci shinkafa da waken ₦50 ya abu, wani ya ci kaza ya abu. Amma idan a ƙungiyar za a ɗebo kuɗin a sayi abinci, ku ne shugabannin ƙungiya, shikenan magana ta ƙare.
Sai a hankali.
Wannan saɓanin magabata kenan. Magabata idan aka ce a aljihun a treasury din za a ɗauko kuɗi a wannan, to a nan ne tashin hankali yake. Nan ne za ka ga ana cin dibino a haƙura. Amma idan aka ce a kuɗinsu ne, to wani yana iya ciyar da gurin gaba ɗaya, sai a yanka rago ko a yanka raƙumi a kuɗinsa sai a ci. Amma an ce a treasury za a ɗebo, a baiti za a ɗebo, to nan hankali yake tashi. Ga ana ta tunani, ka in na ɗebi kaza anya. A wannan shi kai su ga tunanin cewa in mutum ya zalunci wani akan cin abinci. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam musu tarbiyya, ya ce ku sani cewa ko abinci kuke ci tare da wani, idan ka zalunce shi sai Allah ya sakamako. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin su ya tashi, ya Rasulullah, to ai muna cin abinci tare da wanda baya gani, muna cin abinci tare da wanda yana da matsala a kafa, baya zama sosai, mu ko mun zauna sosai lafiyar mu kalau. Sai a idan mutum baya gani, in muna cin abinci tare da shi, kaga ba zai ɗan ga gurin ɗan jaje jaje ba balle ya ɗauka. Amma ni kuma ina gani, kawai da ka kai hannunka sai ka ɗauka. Ba zai gane wani guri ne ya ɗan fi kyau ba a cikin abincin. Wannan kawai sai da sahabbai suka razana suka koma gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, muna jin tsoron kar Allah ya kama mu, an zuba abinci za mu ci tare da abokananmu, amma kuma su ba sa gani saboda shi makaho ne, ko kuma shi yana da uzuri a kafansa baya iya zama sosai, don haka yana ɗofane ne haka, ba zai iya ɗauko abinci ya ci ya sake kamar yadda kai mai lafiya ka sake kake cin abinci ba. Ya Rasulullah, wannan ba cuta ba ne kuwa? Ya kamata in an zo cin abinci a rinka raba mu da su, abincinmu ya zama daban, abincinsu ya zama daban, saboda su suna da uzuri, kar mu je mu zalunce su akan wannan, mu je mu tsaya a gaban Allah, Allah ya kama mu. Irin wani abubuwan su yasa sai abin shi yasa sai Allah subhanahu wataala saukar da aya, laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, laysa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raj harajun wala 'ala al-marid harajun wala 'ala anfusikum an ta'kulu fi buyutikum aw buyuti. Hukunce hukunce da yawa suka haɗu a cikin wannan aya, amma dai laysa 'ala al-a'ma harajun, babu laifi ci tare da makaho, babu laifi don ya gani ko bai gani ba, kar ku damu, ba zalunci a ciki inda yana ci. Wala 'ala al-a'raj harajun, wanda ba shi da kafa shi ma don kun ci da shi babu laifi. Wala 'ala al-marid, haka nan Allah subhanahu wataala ya faɗa. Amma da sai da suka ji tsantsenin abu, to muna da bambanci da su saboda imanin su da jajircewan su. Amma mu ma ana so mu zama masu imani, masu jajircewa. Sai dai mu gaskiya yawanci a yanzu wanda yake da dama kawai shine yake abu, yawancin mu duka shine haka rayuwar. Idan an ce kawai ku ne to ku ne kawai, shikenan. Ba safai muke tina talakawan mu ba. Kai wani ba maganin talakawa ba, ƴaƴansa ma bai damu da tina su ba. Wanda sai ka ga kawai shi dai inda shi ya samu shikenan kawai. In ya samu shikenan ya ƙoshi shikenan. Ana buƙatar mutum ya rinƙa tunani. Ko da ke abu ne irin ina ganin kamar MSS, abu ne yawanci a harkoki idan an zo irin ko wasu programs, za ga ana ɗan kamantawa a yanda abubuwa haka. Misali idan an zo ko nama ne haka, za ga kowa in ya zo ya ɗau yanki ɗaya sai ga ya wuce. In ya ɗau yanki ɗaya sai ga ya wuce. To wannan yana da kyau a ce ana irin wa'innan abubuwa ɗin. A training kai akan ka gane cewa duk abun da ko kai kake jagorantar jama'a ko kuma ku ne masu kasawa, to ku rinƙa tina waɗanda suke nesa da waɗanda suke ƙasa. Yau a zamanto an yi abun da kowanne a ciki ba a zalunce shi ba.
Iya daidai gwargwado. Allah subhanahu wata'ala ya ulaika humul warithun, waɗannan su ne alwarithun. An ambace su da warithuna ne saboda in mutum ya shiga aljanna to tamkar mutum ya gaji dukiya ne, ba wani bakunta ko kaɗan. Yanzu misali idan ka zo gari yau, in aka zo aka sauke ka, in mutum ya sauke ka a gidansa, in ya sauke ka a falo, ai za ka ga ranar farkon kana ɗan tsamtsam hakan nan kaɗan, in kaɗan kaɗan tsinke ma haka ka ɗan jefar sai ka ɗan ɗauke haka. In ka kwana ɗaya sai ka ji ka ɗan soma sabawa, ka soma jefar da hulanka a inda bai kamata a ajiye ta ba. Amma a ranar farko za ka ga mutum yana ɗan tsantseni haka, ɗan jakarsa tana gefe dai haka, in ya ɗauko ɗan kayan sai ya ɗan mai da sauran cikin jaka. Gobe kuma sai ka samu ya soma ratayawa a kan ƙofa, jibi kuma ya soma abun nan. To a aljanna ba a haka, daga ran da mutum ya shiga kawai ya zama ɗan gari. Inda mutum ya shiga aljanna kawai shikenan, ba zai ji wani bakunta ko wani abu ba. Shi yasa sai Allah ya siffanta su da cewa ulaika humul warithun, da kasan mutum ya gada, to haka kawai in ya shiga aljanna ba wani abu na bakunta ko wani abu. Allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ne waɗanda za su gaji aljannar firdaus kuma za su dawwama a cikin aljannar firdaus insha Allah ta'ala. Allah ya samu a cikin ta. Wa fil muqabil fa inna akthar al-hudud allati yu'aqabu 'alayha ash-shar'u al-islami fi dunya wa jull al-kaba'ir allati 'alayha al-'adhabu fil akhirah raji'atun ila su'il khuluq. Yace wa fil muqabil, in kun lura duka waɗannan ayoyin daga surori daban-daban suna nuni ne zuwa ga duk wanda ya sifantu da wannan sifofin yakan samu kyakkyawan ƙarshe ne, shine shiga aljanna. Saboda ɗabi'a mai kyau. Don haka in an ce ma ɗabi'a mai kyau shine shi yasa zaka ga yanzu idan ka je ƙasashen waje yawanci musamman irin su Larabawa, kai duk yawanci farare ma, mutum kawai balarabe za ga babban malami ma ya zo ganku kawai assalamu alaikum wa rahmatullah kawai sai ya wuce. Ba kamar ɗabi'ar mu ta nan ba, assalamu alaikum wa rahmatullah, lafiya lafiya kalau, ina gona lafiya kalau, ina akuya lafiya kalau, ina tinkiya lafiya kalau da sauransu. Amma kuma duk wannan gaisuwan da aka yi sai ya yaudare ka anjima, ko ya cuce ka, ko ka bashi ajiya ta gidawowa, ko aje a cuce ka da shi. Amma shi ko bature ko balar assalamu alaikum wa rahmatullah shikenan kai tsaye, amma ba zai cuce ka ba. Zai wuya wai wani abu naka ya sa a aljihunsa ya zama nasa. Su ba su ɗauka ma kana da hankali ba, inda kana tunanin ɗauka abun wani. Duk yawanci fararen duniya haka suke. Kaman rashin hankali ne, ya za a yi abu ba naka kana tunanin ɗaukansa. To amma nan yanzu misali mutum ya zo assalamu alaikum warahmatullah, lafiya kalau, ya zauna da kai kana ce da ka ya wani kaza kaza kaza, an jima kaɗan kaji an ce wayan wani ta bata, an samu matsala. To wannan wani irin gaisuwa ne? Ka gaisa da mutum har tinkiyarsa sai da ka tambaya, amma ya rasa wayarsa. Ba daidai ba ne. To shi yasa husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a ba cikin irin wannan gaisuwa cikin waya ba. Kar ka rinka ganin mutum kamar ko baya gaisawa da mutane ko mai, kawai shi abun da ya sa a gaba shi yake. Wallahi yawanci shine ma yafi. Kaga mutane kawai assalamu alaikum warahmatullahi kawai ka wuce, ba tsayawa a yi ta surutu, a yi ta ɓata lokaci, ana ta abun nan ɓata lokaci ne. Ka tsaya kuna ta surutu ko a gindin bishiya ko a dakali ko a assalamu alaikum warahmatullahi kawai ka wuce. Ba sai an tsaya ana dogon abun nan ba. An fito a aji ka je ko ofishi ko gida ko menene ko ka koma hostel ka kawai kana karatu ka kana ba ɓata lokaci da hayaniya da surutai da sauransu. Amma in ana maganan gaskiya, kai mai gaskiya ne, kai mai adalci ne. In ana maganan adalci, duk wanda kake mu'amalantansa ko ba musulmi ba ne ka masa adalci, ko dabba kake mu'amalanta ka masa adalci. In za ka faɗa gaskiya kawai kake faɗa, in e ne e ne da gaske ne, in a'a ne a'a ne da gaske ne, in wannan kawai wannan shine abin da ake nufi. To shine ce in ka lura da duk ayoyin da aka faɗa na cikin surori daban-daban suna nuni ne zuwa ga kyakkyawan sakamako da mutum zai samu sa dalilin kyawawan ɗabi'u da yake da su. Sai ce wa fil muqabil, a ɓangare guda kuma in ka lura kishiyar wannan, fa inna aktharal hudud, Yace mafi yawan abu ne irin penalties, wato abu ne horo, abu ne yawan mafi yawan horo, abu ne idan mutum ya yi laifi horar da shi ba, yawa mafi yawan horo da ake yi, allati yu'aqibu alaiha shar'ul Islami fi dunya, wanda shari'ar musulunci take yi wa mutane, take zartarwa mutane a rayuwar duniya. Abuna wa jullal kaba'ir, in ka lura da mafi yawan manya-manyan zunubai, allati alaiha al'azabu fil akhirah, wanda sakamakon wannan manyan zunuban ake azabtar da mutum a lahira, in ka lura da su zaka samu raji'atun ila su'il khuluq, yawancin su sun samu ne zuwa ga saboda dalilin mummunan ɗabi'u. In ka jan cewa mutum ya koma fasikanci ko shashanci ko mu'amala da matan da ba nasa ba, yawanci mummunan ɗabi'a ta kawo wannan. In ka jan cewa mutum ya ɗau abun da ba nasa ba ya koma sata, duk mummunan ɗabi'a take kawo wannan. In ka cewa mutum ya koma shaye-shaye, Allah ya kiyaye, duk waɗannan abubuwa ne wanda suke munanan ɗabi'u suke kawo su. Duk wanda ya sifantu da kyakkyawar ɗabi'a zai samu sakamako mai kyau. Allah ya samu zama haka. Haka insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan, in muna raye lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu za a tsaya a nan kamar yadda malam ya faɗa. Tambayoyi kuma kamar yadda ake yi dama sai wani sati za a amsa a farkon karatu, kafin a soma karatu za a amsa tambayoyi insha Allahu. Yanzu za a yi addu'a ne a kira sallah, a yi sallah insha Allah. Assalamu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا واجمعنا وإياهم في جنة الفردوس، وأصلح لنا يا ربنا أزواجنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب